Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 23. Shiru Momi ta yi saboda ba ta son ta ci gaba da magana a zarge ta, amma fa za ta yi koma menene don ganin an wofantar da maganar karatun, saboda idan ta yi karatu Haisam zai iya son ta zuwa gaba. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ganin da Dadi ya yi kamar yarinyar tana ɗari-ɗari da su ne ya saka shi cewa, Hajiya, ina ga ba za ta iya magana a nan ba, amma ki tambaye ta matakin da ta tsaya na karatu, insha Allah za ta ci gaba, saboda rayuwar yanzu karatu shine gata, musamman ga irin ta da take marainiya. Ko da yake yanzu ba ta da maraici don zan riƙe ta kamar dai Rumaisa, saboda na yarda da yanayin natsuwarta. Ai Madu baka ga komai ba, yau fa ita ce ta mana girki wallahi. Yarinyar nan ta samu tarbiyya, shi yasa na yi wa Haisam kwaɗayinta. Ka san an ce idan ka rasa matar fari ka yi asara. Sosai Momi ta ƙulu da maganar Hajiya, amma bata ce komai ba. Kin ga Humaira, buɗe baki zaki ki faɗa masa matakin karatunki. Ki saki jikinki, ke ma gidanku ne. Idan kika yi karatun sai na ga shegen da zai sake miki goɗogo. Cikin rawar murya Humaira ta ce, ban yi karatu ba. Wani irin daɗi Momi ta ji, ta san dole Haisam zai bijire a wannan bigiren, saboda ba zai auri marar ilimi ba. Ke ɗiyar nan ba na son iya shege, bayan Haisam da kansa ya ce min kin. Da sauri Hajiya ta yi sauri ta yi shiru, ta ji tana shirin yi musu katobara. Juya zancen ta yi da faɗin, kaga Madu, ai babu komai, ko Rumaisa sai ta riƙa zuwa tana koya mata wasu abubuwan, na tabbatar za ta iya tunda yarinya ce mai ƙwazo. Da sauri Hafsat ta ce, Hajiya babu matsala, ai ko ni zan riƙa koya mata, ko ƙanwata. Ta yi magana tana kallon Humaira, ita dai kanta a ƙasa yake, ta kasa kallon kowa. Cikin jin daɗi Hajiya ta ce, yauwa Hafsa, Allah ya miki albarka, ke ma kin fara zama mutuniyar arziki. Dariya kawai Hafsat ta yi mata. Ni kam Hajiya matar yayan nan ta cika kunya, ba za ta bari ko fuskan ta magani ba. Wai Hajiya yarinyar nan ba ta yi miki kama da wata wata ba? Dadi ya tambaya. Haba sosai ma, ai ta yi kama da Laila wallahi, yanayin mu'amalar su ma ɗaya ne. Cikin jin haushi Momi ta ce, amma dai kama ne kawai, shi ma ku kuka gani, ni ban ga hakan ba sam. Wani kama da suke yi ba wani kama da suke yi. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, Allah sarki Laila mutuniyar arziki, duk wanda ya yi sanadin taɓarɓarewar rayuwarki Allah ya saka miki. Dadi bai ce komai ba. Sallamar Haisam ce ta karaɗe falon, da kallon mamaki yake bin su. Kawar da mamakin sai ya gaida su, daga bisani ya ce, Hajjaju ta samu ne kenan, wannan irin zama haka? Dariyar yaƙe ta yi ta ce, duk saboda kai ne my son. Muna tattaunawa maganar auren ku ne. Gaskiya na ji daɗi, ashe yarinyar ma bata yi karatu ba ko? Ta faɗa saboda ta ga yanayinsa. Kawai ya ce mata. Ashe ma ka sani. Ai kam ka yi dace, matsalar ɗaya ce, sai ka samu wanda zai riƙa yi wa yaranka lesson idan kun haifa. Momi ba ga Sis Fina ba, kin san fa ita ba ma a Naija ta yi karatu ba, sai ta taimaka musu. Murmushi Momi ta ce, kuma fa haka ne, shi yasa na ga hankalinsa a kwance, ashe ya san tana da wacce za ta riƙa halartar taro da ita. Sosai Haisam ya gane inda maganarsu ta dosa, murmushi kawai yayi ya ce, to Momi, me kuka shirya akan bikin? Rankwashi ta kai masa tana faɗin, mara kunya. Dariya yayi yana laluba inda ta kai masa rankwashin. Yanzu Hajiya zan samu lokaci na kira Yusuf, saboda kin ga yana da haƙƙi akan ya sani. Idan da hali ma kawai ya taho nan ɗin sai mu saka lokaci zuwa neman auren. Shiru Hajjaji ta yi. To Haisam ya ce, yarinyar ba ta san inda dangi suke ba, ya za a yi kenan? Dadi ina ce ba sai kun wani tafi neman aure ba, tunda Hajiya ta ce su bar mata wuƙa da nama, kuma ta gaya musu jikanta za ta bawa. Kawai idan lokaci ya yi sai su zo a ɗaura auren. Cewar Haisam. Ƙwarai kuwa Haisam, haka muka yi da iyayenta, ka san marainiya ce. To kawai idan an saka rana Zan aiki shi Haisam ya kai musu goro. Kaga daga nan sai su ga wanda 'yarsu za ta aura. Ko baki ce komai ba, Binta? Momi da ke zaune takaicin Haisam duk ya ishe ta, ta ga sai wani rawar kai yake yi. Shi wato bai ma san ciwon kansa ba, za a haɗa shi da 'yar ƙauye. Babu yanda ta iya, dole ta ce, "Duk yanda kuka yi daidai ne, mu namu addu'a ne kawai." Lallai kowa ya ga sauyi daga Hajiya, kuma fatan suke Allah ya sa ta ɗore a hakan, musamman Rumaisa. Sam ba ta son halayyar Momin. Fatanta Allah ya sa sauyin ne ya shigo ga rayuwar Momin tasu. To tashi mu tafi, Humaira. Madu, idan ka sanar da ɗan uwan naka sai ka gaya min duk yanda kuka yi. To insha Allah, Hajiya. Kama hannun Humaira ta yi. Da ido Momi ta yi wa Hafsat magana akan ta dakatar da ita. Hajiya, ba za ki bar ta mu ɗan yi fira ba? Hakan zai sa ta yi saurin sabo da mu, kin ga yanzu sam ta ƙi sakewa. Cikin jin daɗi Hajiya ta ce, "Haka ne Hafsatu, amma sai dai ta dawo anjima ko ku tafi sashe na, saboda yanzu na samu ina ɗan jin motsinta kusa da ni." Za ta sake magana Momi ta girgiza mata kai, sai ta ce, "Shikenan Hajiya, zan shigo anjima." Humaira suna komawa ɓangaren Hajiya ta ce wa Hajiya za ta shiga bayi, sai da ta kulle tukunna ta fitar da 'yar ƙaramar wayarta. Kira ta yi, daga can aka ɗauka, cike da ɗauki ta ce, "Inna." Daga can Innan ta ce, "Humaira, ina fatan dai komai lafiya lau." "Inna, ni fa abin ya ɗaure min kai. Daga farko ita Hafsat ta nuna rashin amincewa da ni, amma kuma a yau ta yarda. Kin san da na ce ban yi karatu ba, ita da kanta ta ce za ta riƙa koya min. Kuma fa Momi, ni ban ga rashin mutuncinta ba saboda ta nuna murna da ganina." Daga can Inna ta ce, "Ke dai ki dinga sanar da ni komai, ni ban yarda da amincewarsu ba. Ki bi komai a sannu. Kar ki yarda ki saki jiki da su, na tabbatar haka kawai Hajiya Binta ba za ta amince da ke ba." Sai da ta ɓoye wayar tukunna ta fito. A falo ta samu Rumaisa suna hira ita da Hajiya. Cike da fara'a Rumaisa ta ce, "Yanzu nake tambayar Hajiya ke, ta ce min kina ciki." Murmushi kawai Humaira ta yi mata, ta samu wuri ta zauna. Sauraron hirarsu kawai take, duk da sukan ɗan sako ta a ciki, amma iyakacinta ta yi murmushi. Haka Hafsat ta same su, ganin Rumaisa da ta yi a wurin ne ya saka ta ɗan haɗe fuska. Dariya Rumaisa ta yi ta ce, "Anty Hafsa, kin gan mu muna fama da matar yayan nan taki. Ta ƙi ta yi magana sai murmushi. Lallai yaya zai ga aji, domin da ganinta za ta yi shan ƙamshi." Hafsat dai bata tanka ta ba, ta samu wuri ta zauna. Murmushi ta yi wa Humaira tare da cewa, "Ki ce kina nan kina fama da surutun su Hajiya. Kin ga, let's go to our apartment." Ganin da Hajiya ta yi Humaira bata motsa ba, ganin da ta yi Humaira bata motsa ba ne ya saka ta dafe kai da faɗin, "I'm sorry, na manta biki karatu ba ashe." Murmushi kawai Humaira ta yi saboda ta sake tabbatar mata da cewa bata yi karatun ba. "Kin ga Anty Hafsa, yi tafiyar ki please. Ya za ki same mu muna hira ki wani ce ta tashi ku tafi?" Ita ba ta da irin halayyar wasu matan na nuna damuwa da surutun wasu. Duk da ba wai tana respond ana hiran ba ne, amma ko murmushi ta yi ya wadatar. Kin ga hakan zai rage mata kewar gidansu. Na san yanzu ko bin ki ta yi to zaman kurame za ku yi. "It's okay Rumaisa, why are you talk like this? Ni ba antinki ba ce?" Taɓe baki Rumaisa ta yi tare da faɗin, "Whatever dai. Ni ba wai ina disrespecting naki ba ne. Gani dai na yi hakan bai kamata ba." Tashi Hafsat ta yi ta fita. Ita ma Humaira tashi ta yi da niyyar binta. Kallon ta Hajiya ta yi ta ce, "Ina kuma za ki je?" Cikin sanyin murya ta ce, "Na ga kamar ta yi fushi ne, Hajiya." "Ke wace iri ce, baki ji ta sauya harshe ba, wa ya sani ma ko zagin ki ta yi?" Dariya Rumaisa ta yi ta ce, "A'a Hajjaju, bata zagi kowa ba, ta dai ɗan yi mini faɗa ne." "Ke, bana son ƙarya. To me kika yi mata da za ta yi miki faɗa? Shi yasa na ce za ki koya mata bokon, amma ta dage akan ita za ta koya mata. Ni tsoro nake kada ta koya mata baƙin halinta." Canja zance Rumaisa ta yi da faɗin, "Kin ga sis Humi, ki zauna kawai, yanzu ta yi fushi, amma zuwa anjima na san za ta sauka." Zama Humaira ta yi kamar yadda Rumaisa ta buƙata. "Kin ga, ki bani labarin garinku." Humaira dariya sosai.
Sakin baki suka yi su duka suna kallon ta. To menene ya saka ta dariya har haka? Sai da ta gama tukunna ta ce, me kike so ki ji game da labarin garinmu? To ni dai ga ni kamar yadda kika gani. Ba a ƙauye na taso ba, haka kuma ban rayu a birni ba. Cike da mamaki Rumaisa ta ce, to a ina kika rayu? Eh to wanda ya yi rayuwar birni ai ba za ki gan shi a haka ba. Kin ga ni fa wallahi da kika je baki yi karatu ba sai mamaki ya kama ni. Saboda sam baki yi kama da waɗanda ba su da ilimi ba. In fact ma kina da aji. Ki dubi duk abin nan da ake yi sai yanzu kika yi magana. Da kin yi karatu ai ban san ya za ki zama ba. Da abin da abbanki ya gani shi yasa ya ƙi saka ki school. Rumaisa ta faɗa cike da zolaya. Ai kam dai kuma ina magana a haka da kike gani na. Sai dai kin san ya kamata ka fahimci mutum kafin ka saba da shi. Yanzu na fahimci wace ce Rumaisa. Haɗe fuska Humaira ta yi cikin sigar wasa ta ce, to me kika fahimta game da ni? To kina da kirki gaskiya. Kuma a haɗuwanmu na farko, na ji ina sha'awar koyon boko saboda na fahimci in dai baka yi karatun ba, dole za a na maka wani gani-gani. To kar ki damu, insha Allah zan fara koya miki, amma fa ba yanzu ba saboda yaya ya ce za mu tafi Kano ni da shi. Kin ga sai antina ta fara koya miki kafin na dawo. Yo wani sabon iskanci ne Rumaisa? Kin isko kin tarar da ni da yarinya muna hirar arziki, shine zaki janye ta da hira ta dawo tsakaninku? Dariya Rumaisa ta ce, Hajiya wannan jikar taki fa kina gani sai da ta gama mana jan aji tukunna ta fara magana. Ke kanki na san ba wai tana miki magana ba ne, amma gashi yanzu dalili na ta fara magana. Ke ko kishi baki yi za ta amshe miki gudan miji? Dariya Hajiya ta yi ta ce, ai ita ɗin ma aro na bata saboda na ga kamar za ta yi tattali. Da dai kuɗaɗɗiyar antinkin nan ce. To Hajiya waye haka kuma? Rumaisa ta tambaya. Waye kuwa banda wannan wa kuke kiranta Fina ne ko wa? Dariya sosai Rumaisa ta yi ta ce, kawai ki ce kishi kike yi malama. Kin ga yarinya 'yar doguwa. Kin ga Humaira, kar ki bari Hajiya ta koya miki kishi kin ji? Humaira dai ta yi dariya. Washe gari Haisam ya samu Dadi da maganar tafiyarsu Kano shi da Rumaisa. Fatan sauka lafiya kawai Dadi ya yi musu. Dama ya san baya da matsala da shi, kai tsaye wurin Momi ya nufa. Da sallama ya shiga ɗakinta, tsit suka yi ita da Hafsat da ke tattauna magana ƙasa-ƙasa. Kallon tuhuma ya bi su da shi, ganin haka ne ya saka Momi ta wayance. Cikin sakin fuska ta ce, ango ne da kansa? Murmushi ya yi ya ƙaraso har inda take. Gaishe ta yi tukunna ya shaida mata maganar tafiyarsu. Nan take ta haɗe fuska, haba Haisam, ko dai an yi maka wani abun ne? Kaga idan auren ne baka so wallahi sai na yi wa Alhaji magana a fasa. Dama saboda na ga ka amince ne shi yasa na amince, saboda farin cikin ka shine nawa. Sai dai na ga kamar ta yi ƙanƙanta da yawa ga matsalar rashin ilimi wanda shi ya fi komai illa. Kin ga Momi, ki kwantar da hankalinki in dai a kaina ne. Ba na so ki samu matsala da Hajiya, saboda haka ne na amince da zaɓinta. Kuma maganar zuwa Kano, kin ga na kwana biyu ban tafi ba. Gashi har Abba ya dawo, wancan karon ban tafi ba na gaishe shi. Shi yasa wannan karo nake so na goge laifina. Cikin haɗe fuska ta ce, ok za ka iya tafiya, amma ba da Rumaisa ba. Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta. Ko kallon inda yake bata sake yi ba, zai yi magana ta ɗaga masa hannu, jiki a mace ya bar ɗakin. Tafe yake yana tunanin shin me yasa Momi ba ta da tunani? Tana ganin duk soyayyar da za ta yi masa zai wadatar da shi ne bayan ya san yana da iyaye? To menene ma amfanin soyayyar tunda shi take so amma sam ba ta son iyayensa? Ya tabbatar wannan zaman da take da Hafsa akwai abin da suke ƙullawa. Kuma dai menene, Allah ya sa ya zamo alkhairi. Da wannan tunanin ya isa ɓangaren Hajiya. Zama kawai ya dafe kansa, Humaira da fitowarta daga kicin kenan ta gan shi ya dafe kai. Cike da kulawa ta ce, yaya lafiya? Ɗagowa ya kalle ta sannan ya ja mata kujera. Sannan ya nuna mata kujera. Ya ce, zauna, magana za mu yi. Babu musu ta zauna. Humaira, ina so ki sa a ranki komai ya faru da ke to hakan ƙaddarar Ubangiji ce. Ba zan tauye miki haƙƙinki ba. Na sani ba kya so na. Ni ma duk wannan abun da nake yi kawai ina son cimma wani manufata ne. Insha Allah ba zan bari a ɗaura auren mu ba tunda na san ba kya so na. Ke dai kawai ki ci gaba da haƙuri.
Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Lokacin da za ku yi farin ciki yana kusantowa. Tafiya zan yi. Humaira cikin sanyin jiki ta ce, "Ina kuma za ka tafi? Yaya, dama haka za ka riƙa yi mini? Duba fa, ko magana ba ka yi da ni, kuma ka sani zamanka nake yi. Ban san kowa ba sai kai, ban saba da kowa ba sai kai. Idan ka tafi ka bar ni a gidan nan, ya zan yi?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.